Rundunar 'Yan Sandan Jihar Jigawa ta tabbatar da hare-haren da wasu makiyaya suka kai a wasu garuruwan jihar. Makiyayan dai sun kai hare-haren ne a kan garuruwan da ƙauyuka huɗu a ƙananan hukumomin Birnin Kudu, Dutse da Kiyawa na jihar. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar DSP Lawal Shiisu Adams ya fitar. A cewar sanarwar, a ƙoƙarinsa na haɗa kan al'umma, magance rikice-rikice da samar da zaman lafiya a masarautar Dutse da ma jihar baki ɗaya, Kwamishinan 'Yan Sandan jihar Ahmed T. Abdullahi tare da kwamandan squadron na Dutse sun ziyarci ƙauyukan. Ya ce ƙauyukan da abin ya shafa su ne Kalai, Waza, Baranda da Katanga a ƙananan hukumomin Dutse, Kiyawa da Birnin Kudu. Ya ƙara da cewa rikicin da ya faru an raunata wasu mutane tare da lalata gonaki. Rundunar Sojin Najeriya da ke aiki da Runduna ta 1 da ke jihar Kaduna sun kama mutum 47 bisa zargin ɓarnatar da layin dogo. Mai riƙon muƙamin mataimakin daraktan hulɗa da jama'a na rundunar, Laftanar Kanar Musa Yahaya ne ya bayyana haka a ranar Asabar a Kaduna. Kanar Yahaya ya ce dakarun rundunar sun kama mutanen ne a lokacin wani samame da suka kai a unguwannin Kakau Daji da Anguwan Ayaba da ke yankin ƙaramar hukumar Chikun a jihar Kaduna ranar 26 ga watan Yuni. Ya ce an kama mutanen ne lokacin da suka loda mota biyu da ƙarafunan layin dogo da suka sata. Jami'in sojin ya ce waɗanda ake zargin sun bayyana wa sojojin cewa wani mutum mai suna Alhaji Babawo ke sanya su aikin sace ƙarafunan. Ƙungiyoyin kare haƙƙin Musulmi MURIC da Ƙungiyar Mata Musulmi ta Najeriya FOMWAN a jihar Oyo sun yi tir da Allah wadai da wani limamin Kirista a garin Iseyin ya ɗauka na gayyatar sojoji sama da 10 da suka lakaɗawa wani malamin addinin Musulunci da matansa biyu duka kan sun yanka dabbobin layya a ƙofar gidansu da ke kallon cocinsa. Malamin mai suna Alfa Abdulaziz Suleiman da matansa biyu da wasu musulmi sun samu munanan raunuka a sassan jikinsu a dalilin dukan da sojojin suka yi musu. Lamarin ya auku ne a unguwar Oke Imoshe a kusa da barikin sojoji da ke garin Iseyin, a inda limamin cocin Fasto Sunday ya umarci ɗaya daga cikin 'ya'yansa da yake aikin soja mai suna Damilola ya ɗauko takwaransa sojoji, inda suka je suka aikata wannan ɗanyen aiki a ranar Lahadi da aka gudanar da babbar sallar bana. Bincike ya nuna cewa Fasto Stephen ya yanke shawarar ɗaukar wannan mataki ne domin nuna rashin amincewa ga yanka dabbar layya ana fuskantar cocinsa da Alfa Abdulaziz ya yi a ranar. Shugaban ƙungiyar MURIC reshen jihar Oyo, Ambassador Ibrahim, ya kira ga mahukunta a jihar su tabbatar da cewa an kama duk wanda ke da hannu a aikata wannan ɗanyen aiki domin hukunta shi. Ita ma shugabar ƙungiyar mata musulmi ta FOMWAN reshen jihar Oyo, Dr. Latifa Dairo, ta nuna matuƙar baƙin ciki kan aukuwar wannan lamari, inda ta ce ɗaya daga cikin matan malamin tana ɗauke da juna biyu a lokacin da sojojin suka yi musu dirar mikiya a ƙofar gidansu, suka kuma kama dukansu da jansu a ƙasa saboda sun yanka dabbar layya suna kallon ginin cocinsu. Cikin sanarwar da ƙungiyoyin biyu suka aika wa kafofin yaɗa labarai a Ibadan, sun nemi gwamnatin jihar da rundunar 'yan sandan jihar su yi duk abin da ya wajaba cikin ƙanƙanin lokaci don gano dukkan masu hannu a wannan lamari domin hukunta su. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Oyo, Adewale Osifo, ya ce rundunar ta fara bincike domin gano dalilin aukuwar lamarin. Bayanai sun ce tuni ƙungiyar Kiristoci CAN a yankin ta umarci faston ya nemi wani waje ya mayar da cocinsa don kada ya haifar da rikicin da zai jawo zubar da jini ko asarar dukiya.